أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين خاتم النبيين وإمامهم وعلى آله الطيبين الطاهرين وبعد. ‘Yan uwana musulmin duniya, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci da faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau na fito ne cikin tashin hankali don nasiha ma wani jahili mai suna Kabiru da na ji sun yi hira a Ƙibla FM a jiya Litinin. Jiya Litinin 21 ga watan 11, 2022. Jahili, na kira shi jahili kuma a lokaci guda wawa da bai san ciwon kansa ba, wala Allah ɗan abin da za a bashi ya rufe masa ido. Kuma wannan salo da 'yan maja suka ɗauko na ɗaukan jahili wanda zai rinka magana ido a rufe, ba su sani ba. Yau su suke kallo, ba su tunanin gobe. Ai ko ba komai, a nemo mai ilimin ta yadda in Allah subhanahu ta'ala ya nufin duniyansu na salafawa ko 'yan maja da shari'a, ya haska wani abu. Amma jahili murakkabi irin wannan, wanda sunan malam ɗin ma bai iya faɗa ba, Abdul Jabbaru, Abdul Jabbaru, Abdul Jabbari ake cewa, ko ya kamata ka ce. Al'amari daban takaici, daban haushi, har ma mutum ya rasa ta ina zai kama. Ƙarfi da yaji kuna so sai kun halaka duniya. Duk musibun da Allah subhanahu ta'ala ke zazzago mana sakamakon abubuwan da kuka yi ma wannan bawan Allah, kun kasa hankalta. Ka ɗauko magana na ilimi alhali baka da shi. Bawan Allah da ya fara ƙalubalantanka ya ce ku yi rantsuwa da Ƙur'ani, amma alhamdulillah da bakinka ce ba za ka yi wannan wauta ba. To amma ka yi wautan da ya fi wannan, domin ba za ka yi wautan da zai jawo ka bar duniya ba shiri ba, amma ka yi wautan da in ka shiga wuta fitowanka zai yi wuya. Ka ce ina ake rantsuwa da Ƙur'ani, ka kafa hujja da Ibn Taymiyyah. Mu bari mu kafa ma hujja da Maulana Sheikh Man Nasir Kabara. Maulana Sheikh Man Nasir Kabara ya ɗau Ƙur'ani ya ɗora a kansa ya rantse don ya barantar da kansa. Kuma ina ka kai Nadru bin Haris wanda ya zo wajen Manzo sallallahu alaihi wasallama, ai ba mubahala ya zo ba kamar yadda ya zo a surar mubahala ko ayan mubahala, ai ba mubahala ya zo ba. Tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yan wasu tambayoyi, Annabi ya ce masa lalle daga Allah yake. Ya ce to in wannan daga Allah yake, Allah ya aiko masa da musiba, kuma Allah ya aiko masa take. Allah ya aiko masa da musiban take. Don haka ka sani, rantsuwa da Alƙur'ani ko da aya ko ba aya ya zo a urfi, kuma muna ganin isharori wanda ya yi baya kai labari. Shi yasa ka ce ba za ka yi wannan wauta ba. To ai ko ka yi wannan wautan ko kar ka yi, ka yi wanda ya fi wannan. Ka yi wanda ya fi wannan. Kuma ina ka kai ƙur'anai ƙur'anai da ake ratayewa a kotu kotu, ka gaya min Annabi ya yi ko akwai aya ko hadisi a wannan?
Duk kotunan musulunci zaka ga Ƙur'ani an rataya a kotu. Kuma su shugabanninku duk wanda za a rantsar da shi sai an rataya masa Ƙur'ani a kafaɗansu. A ina suka samu wannan? Ko ina kuka samu wannan? Mu koma batun Malam Abdul Jabbari. Ku sani, batun yanke hukunci, duk hukuncin da za ku yanke, Malam Abdul Jabbari ya riga ya gama, ya yi tajdidin addinin Allah kaso mai dama cikin 100. Saura ya bar mana, muna kuma kai. Abin da ya sa muke kyautata ma Allah zato da saura, domin har yanzu akwai matsaloli da muke ganin cewa shi kaɗai ya iya, shi zai yi. Shi sa muke kyautata wa Allah zato malam zai fito cikin mu ba da daɗewa ba. Kuma mu gaya wa duniya, tun daga ran da aka hana malam magana har ya zuwa kama shi zuwa yau, duniyar musulunci ta tsaya cik a matsalan ilimi. Wallahi, duniyar musulunci ta tsaya cik. Kayukan kura da ya sake muku ku fito da shi, har yau kun kasa motsi a kai. Duk matsalolin da aka bijiro da shi yanzu, wanda dai aka iya amsawa, to matsalan da ya warware ne, amma wanda bai warware ba, babu wanda ya isa ya amsa har yau har gobe. Da wannan nake jan hankalin mahukunta, ba kai ba wawa dabba, nake jan hankalin mahukunta su yi karatun ta nutsu. In za a jawo mutum zai magana cikin jama'a, a jawo ma'abocin hankali. Amma wannan kuna zubar da kiman musulunci ne ta hanyar ɗaukan jahilai irin wannan suna magana a midiya. Kuna zubar da kiman musulunci ne. Ko za ku aiwatar da son zuciyanku, to ku ɗebo masana, ma'abota ilimi da ko ba komai za a ɗau shiriya daga gare su, ko kuma su su ɗau shiriya daga wasunsu. Amma wannan al'amura ɓata mana rai yake, dugunzuma mu yake yi, yana sa mana cututtuka da dama. Amma muna gaya muku, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Kuma kar ku yi wasa da kalmomin da muke yi, da muke cewa Allah ya isar mana, ya nuna mana da duniya cewa ya isar mana, har mu gamsu da cewa ya isar mana. Yanzu shi wannan Kabiru da yake cewa malam bai ba da amsa ba, ina yake muka cika duniya da amsoshin da malam ya bayar a filin wasan kwaikwayon muƙabala ko a ɗakin wasan kwaikwayon muƙabala? Da malam ya ce minti 10 ya masa kaɗan, abin da malam ya je, ya je ne ya baje koli na ilimi, ya karantar da duniya hatsarin da musulunci ke ciki sakamakon rubuce-rubucen magabata. Littattafai ɗaruruwa ya tafi da su. Kuma duk wani mas'ala da suka tambaye shi, ya amsa musu. Illa iyaka, malam ya so a bashi dama ya faɗaɗa zance ya kuma fito da littattafai. Mas'alan bunsuru, malam cewa yake sun mai da shi, su malaman hadisi sun mai da manzo sallallahu alaihi wasallam kamar bunsuru. Kuma ba karatun addini ba, har Hausa malam yana karantar da duniya. Malam Bahaushe ne na yankan shakku, yana karantar da duniya Hausa. Akwai waɗanda bayan karatun addini suna karantar Hausa a wajen malam. Ku ɗauko hadisi na ƙarya, ku ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bin matansa, yana kewaye matansa. Matan annabin nan fa, Annabi bai taɓa tara mata 11 a lokaci guda ba. Amma marwaicin nan Ya ce yana kewaye matansa 11, kuma sau biyu a rana ɗaya. Mu a wajen wannan ɗabi'a ne na bunsuru, tunda har kuka misalta annabi da wannan, to kun kwatanta shi da bunsuru. Kuma tabbas ba a yi haka ba, ƙarya kuka yi, ƙarya kuka yi, ƙarya kuka yi. Annabi bai taɓa tara mata 11 a lokaci guda ba, kuma annabi bai taɓa kewaye matansa sau biyu a lokaci guda ba. In an yi haka, wa ya gani, mawa annabi ya faɗa? Kiristoci sun mana wannan tambaya da muka kasa amsawa a baya, amma da malam ya zo ya fayyace mana, mu ma muna wannan tambaya. A ina Anas ya ji wannan labari? Wa ya gaya masa? Matan annabi ne suka gaya masa? Ko kuma shi yake laɓewa ya leƙa ya ga abin da yake faruwa? Ko kuma wa iyazu billahi manzo sallallahu alaihi wasallam shi yake zuwa yake gaya masa? Har kiristoci suke tambaya, wani irin annabi ne haka da zai fito yana gaya wa duniya irin mu'amalan da yake da matansa? Kuma mu da yake ɗaliban malam ne, malam ya haska mana, kuma Allah ta'ala ya haska mana mun gani. Sakamakon shugabannin kufi'atul bagiya da suka ɗare a kujerar mulki, wanda ba su da ɗabi'a sai bin matan sahabbai da 'ya'yan sahabbai kamar bunsuraye. Idan an tashi ƙalubalantansu shine suke ƙirƙira, suka saɓi marwaicin hadisi na ƙarya, su ƙirƙiro hadisi na ƙarya cewa to ga yadda annabi ma yake, wa iyazu billahi. Sai zuciyan al'ummatai na wancan lokaci ya yi sanyi, a to in dai haka annabi yake, to ba laifi in an samu shugaba jarababbe irin su Mugira bin Shu'uba, irin su Marwanu ɗan Hakam. Don Allah don annabi, in hankali ya ɓata, hankali ke jawo shi. Batun fyaɗe, malam bai taɓa ce annabi ya yi fyaɗe ba. Ci yake idan har abun nan ya tabbata, wanda kuma bai tabbata ba, ƙarya ne. Kiristoci sun ƙalubalance mu, mun karɓi wannan ƙalubale, muna miƙa muku ku warware mana yadda wannan matsala zai kasance. Mace ce sabuwar aure, a kashe mijinta a wajen yaƙi, a kashe 'yan uwanta a wajen yaƙi, a kashe mata ma'ana abin da ya shafi uba da yayu da ƙanne, a kamo ta a zo da ita, kuma a ce take babu istibra'i, babu wani abu, a zo a ce an aure ta a ɗan ƙanƙanin lokaci, a kuma tsaya a dokan daji kwana 3 ana shagalin angwanci da ita. Annabi bai yi haka ba, ba zai yi haka ba. Dalilin da malai ke ce sun dangana wa manzo sallallahu alaihi wasallam fyaɗe kenan. Gashi nan a rubuce a littattafanmu, ba zan ce littattafanku ba, har yanzu mu ma ahlus sunna wal jama'a ne. Abinda muke so shine a cire wa'annan ƙazaman hadisai daga rubuce-rubucen magabatanmu, saboda mu samu mu sarara, kiristoci su sakan mana mara. Kamar yadda nake faɗa a baitukan da na yi ma Maulana Amir Wa'izina, ku saurara da kyau Kirista, a musulunci babu ƙazanta. Ku saurare mu don ku huta, ku bar zancen mashiririta. Ku ne mashiriritan, ku ne mashiriritan. Su bar zancen ku, su zo su saurare mu, mu muji. A gun malam mun ka fahimta da lafuza mafiya tsafta. Abun nan da kuke marasa tsafta hau ne don rashin fahimta. Hau mana, Kirista ya fito ya maganganu yana ganin ya magana ilimi, Hauta haushi, musulmai su far masa, wasu a kashe su, wasu a ƙona dukiyoyinsu, a yi ta zanga-zanga na ƙarya, amma ga ƙazaman maganganu a littattafanmu. Malam ya ce a cire wannan ƙazanta shi ne zamanmu lafiya. Tun da ba a yi ba, an kuma gano ba a yi ba, inda ya shiga duhu wa magabata, yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mai ido da kwalli da ya gano ba a yi ba, yake kuma gaya wa duniya ba a yi ba, yake kuma gaya musu dalilan ba a yin ba. Sai a saurare shi. Kamar da ke cewa matsala duk yadda ka ganta a rubuce-rubucen magabata, in har ta zo da ƙazanta, to ba makawa an canza ta. Duk yadda matsala ya zo da ƙazanta, in dai a musulunci ne, a cikin littattafai ko na waye, Buhari ne, Muslim ne, waye ne, duk matsala in dai ka ganta da ƙazanta, to ba makawa canzawa aka yi. In ma su suka canza da kansu ko kuma aka canza musu. Yau bari in addu'a ma Dr. Ahmad Bamba, Allah Ubangiji ya rahamshe shi, yake cewa matsala inda talauci ya shiga, kuɗi ya gifta, to sai abin da Allah ya yi. Ya kawo misali da wani limamin masallacin harami, baƙin fata, in yana ƙira'a, ya ce duk yadda ka kai lamarinka sai ya sa ma tunani, sai ka zubar da hawaye, ko na ido ko na zuci, sai ka yi kuka, ko kukan zuci ko na idaniya. Amma me ya faru? Da wani matsala ya gifta aka cire shi a limanci, talauci ya ɗan abu na ɗinsa, me ya koma? Ya koma ɗan drama. Ɗan drama, wanka a swimming pool da abubuwa dai gashi na ƙanana ƙasƙantattun mutane. Wala Allah kai ma Kabiru, ina jin talauci ne ya gifta maka, aka ga kai ne mai kaman zuwa, aka ɗan baka abin da aka baka, ka zo ka yi wasa da lahiranka. Amma inda ka nuna wautanka a fili, shi da ka nuna ba za ka yi wasa da duniya ba, amma lahira kan ka tattara kayanka gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mala'iku da bayin Allah na gari suna dawo dawo, kana ba za ka dawo ba. Ai da ka yadda za ka fito ka yi sharrace-sharrace da ƙazafce-ƙazafce na wauta, da sai ka yadda ku yi rantsuwa. In baka san ana rantsuwa da Ƙur'ani ba, yanzu dai gashi na gaya ma. Ana rantsuwa da Ƙur'ani, mun gan shi daga ayyukan magabata. Kuma shi littafin da ka kawo na Ibn Taymiyyah, ka gaya min aya ko hadisi da ya kawo da ya ƙarfafi dalilin da ya kawo. Gaya mana aya ko hadisi. Babu. Babu. Kuma mai zagin Annabi lamba ta ɗaya shine Ibn Taymiyyah. Dalilin da ya sa suka kashe shi kenan. Bayan sun ɗaure shi, duka suka masa har ya mutu, in baka sani ba. Kuma malamanku hukuncin kisa ne a kansu da fatawanku na zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hukuncin kisa ne zagin Annabi a kansu da fatawanku. In ka mance in tuna maka, ɗan Gumi, Ahmad Gumi, duniya ya fito yake gaya masu cewa Annabi ya tashi rusa addini ba don sai na Umar ba da ya rusa addini. Wannan zagin Annabi ne ko menene? In ka mance in tuna ma, duk da dai na fahimci kai baka ma bibiyan komai. Wannan abubuwa da kake nuna cewa baka bibiyan komai, duniya dariya za ta maka. Da ka shawarce ni, duk da dai na san ba za ka ɗau shawara ba.
Ba za ka ɗau shawara ba. Talauci in ya riga ya rufe wa mutum ido baya ɗaukan shawara. Amma da abun baka shawara ne, da baka fito kai wani abun ba. Da baka fito kai wani abu ba. Amma ƙofa a buɗe yake. Na baka goron gayya tunda ka yarda akwai ayan mubahala. Ka nema mana mahaɗa, za mu fito, ko ni ƙashin kaina zan fito da iyalaina. Ina da mata uku, ‘ya'yana 17. Ka mana mahaɗa, za mu fito da ni da iyalaina. Alhamdulillahi, ‘ya'yana dukkansu, dukkansu sun yarda da abin da nake kai, har waɗanda suke gidan mazajensu. Kuma alhamdulillahi, in na nemi alfarman mazajensu za su fito, za mu zo filin mubahala, tunda ka yarda da ayan mubahala. Ka fito ka sa mana rana, so samu ma mu je Eagle Square, inda duniya za ta gani. In kuma a Kano kake, to mu je stadium na Kano, ko kuma inda kake gani nan ne mafi taro, ko mu je gidan sarki, ko kuma mu je shari'a commission ɗin, ko kuma mu je kotun alƙali Sarki Yola da ke Ƙofan Kudu. Mu yi wannan mubahala. Ana ce muku ana ruwa ya ce makaɗi, kuna ganga ya jiƙe, ga musiba ya tunƙaro duniya, ba ma Najeriya kawai ba, ba ma jihar Kano kawai ba, duniya ga musiba ya tunƙaro ta saboda wannan jafa'i da kuka jawo mana. Ana neman ina ne mafita, kuna nan kuna ƙara dulmuya. Muna gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala, kar ka kama mu da abin da wawaye daga cikinmu suka aikata. Mu dai a janibinmu, Allah Ubangiji ka isar mana, ka nuna mana da duniya ka isar mana, har mu gamsu da cewa ka isar mana. Alfarman manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In ban da rashin hankali da wauta da rashin albarka na duniya da na lahira. Daga cikin wanda suka ƙalubalance ka, malam shekara nawa yayi yana karatun nan? Karatun da yayi shekara 2, wannan tsinanne da bai da albarka, da bai da rabo, Michael Baker, ya ɗauko, ya yanke nan, ya jona nan. Shekara da shekaru babu wanda ya fahimci malam ya zagi annabi. Sai da ya fito ya jone-jonen nan tukuna. Kuma a jone-jonen ma na rashin iyawa, wani abun sai ya sake, sai har malam ya warware matsala. Sai malam ya warware matsala tukuna ya katse. A wani waje kuma shaiɗan ya ba shi sa'a, ya ɗauko karatu na wani waje, ya yanko ya haɗa da karatun wani waje, wanda idan ba Allah ya Idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ya haska wa mutum ba, ba zai taɓa ganewa ba. Amma me ya faru? Allah subhanahu wa ta'ala ya haska wa masu ido da kwalli, sun gano kuma sun warware wa duniya. Wanda ya riski al'amarin ya ji ya kuɓuta. Wanda bai ji ba ne, to wannan Allah shi ya san yadda zai yi da shi, ko ya bar shi a matsayin cewa ilimi bai je gare shi ba, ko kuma dai in yi wasa ya yi ta jafa'i wa lamarin, Allah shi ya san ta yadda zai kama shi. Allah shi ya san ta yadda zai kama shi. Amma karatu kan malam ya karantar da duniya. Kamar da na faɗa baya, malam ya yi tajdidin addini. Malam ya yi tajdidin addini. Babu abun da ya rage. Ko a yanzu malam ya bar duniya, malam ya yi tajdidin addini. Musulunci ya kuɓuta daga ƙazantan da aka yaɓa masa. Sai dai kuma muna gaya muku, muna kyautata ma Allah zato. Malam zai fito cikinmu. Akwai abubuwan da har yanzu muke kyautata ma Allah zato.
Da malam zai zo ya ƙarasa. Wani abubuwa duk da kuke faɗa shirita kuke, kuma ƙarya kuke. Wannan dodorido ƙaryan shari'ar musulunci da kuke, shari'a da kuke ce na musulunci na ƙarya, ku kun san ƙarya ne. Kuma dokan ƙasa yana kan duk wani doka, duk wani shari'a, shari'an ƙasa yana kan duk wani shari'a da kuka sani. Babu wanda ya sai yanke wa malam hukuncin kisa. Na ɗaya kenan. Na biyu, alƙali ƙarya yake yanke wa malam hukuncin wannan ɗaurin ma da ake hasashe. Amma in ya ga zai iya, gashi, gata, gashi nan, ga kotun, ga shari'an. Ya kuma jira ya ga abin da zai biyo baya. Kuma ko ya yanke hukuncin, ba abin da zai faru. Ka yanke hukunci kana alƙalin shari'ar musulunci, wani alƙali can na shari'an kafirci ya je ya warware ya ce ka yi ƙarya. Me aka yi? An faɗi ba nauyi. An faɗi ba nauyi. Kana musulmi, ka yanke hukunci da shari'ar musulunci, kafiri ya je ya yanke hukunci da shari'an kafirci, ya ce wannan shari'ar musulunci ƙarya aka yi, ba a yi daidai ba. Me aka yi? Don haka gara ma ka tsaya ka yi abin da ya kamata, ko za ka tsira da mutuncinka, ko za ka tserar wa musulunci da mutuncinsa. Aƙalla shari'ar musulunci ya samu kima a idon musulmai da wa'yanda ba musulmai ba. Wannan jakan magori ne, ko in ce jakan magori na taɓa kowa. Na fara ne nasiha wa kai Kabiru, ya zama iyayen gidanka suka shigo. Iyayen gidanka suka shigo. Kuma ban sani ba, ni dai ina ganin alaman babu hannun manyan nan a wani al'amari. Domin su manyan sun san abin da suke ji. Kar Gwamna Ganduje ya ji labari. Kar ya ji labari. Kuma da gwamna zai saurari nasiha na, duk wani matsaloli da kake ciki, duk wani musiba da kake ji a yanzu, wallahi tukuna ma. Amma kuma kana da dama a yanzu. Me dama? Ka saki bawan Allah nan. Ka nemi gafaran Allah, ka kuma nemi yafiyan shi malamin nan. Simple. Za ka ɗan samu sauƙi a wasu al'amura. Duk da mun san akwai wanda in suka yi fito na fito da Allah, Allah baya ba su dama na tuba ko wani abu makamancin haka. Amma muna tausaya ma, muna magiya wa Allah ya baka daman tuba da nadama. Ka saki bawan Allah nan, ka biya shi hakkokinsa. Na biyu kenan. Na uku, ka tuba wa Allah, tuba sosai, ka kuma nemi yafiyan malamin nan da yafiyan mu duka. In kai sa'a za ka rabauta. Amma wallahi in ba haka ba, abin duk da kake ji a yanzu kaɗan ka gani tukuna ma. Da fatan in kunne ya ji, jiki ya tsira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum.